Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Haddi. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da yi mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Haddi. Babi na 10. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Hassu take wa kanta tambaya. Shin wai a halin yanzu ina Sa'adatu take? Wanne hali ta ƙara tsunduma kanta? Me ta yi ne haka ta jawo min wannan baƙin jinin? Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ta fitar da ni cikin dangi na zama mujiya. ‘Yan uwana su ci mai kyau su sha mai kyau, su rayu da kyakkyawar sutura. Amma ni ga ni raɓe da ‘yan aiki. A ranar dai na yi kuka, wanda ƙarshe ya haifar min da mummunan zazzaɓi. Da misalin ƙarfe 2 na rana ina kwance bisa katifar ‘yar ƙarama da ke bisa gadon ɗakin Gwaggo Marka. Aka yi sallama daga bakin ƙofar ɗakin, na amsa can ƙasan maƙoshi. Gwaggo Marka ce ke faɗin, "Yau ba za ki je kallo ba? Ga ‘yan uwanki can duk sun taru ɗakin Gwaggo Juma." Na mai da idanuwana na lumshe kamar in ce ba za ni ba. Don zuciyata ba za ta juri zagi da gorin da 'ya'yan gidan nan ke min ba. Amma sai na dake na ce, "Gwaggo, barci nake ji, ga kuma kaina da ke sarawa tamkar zai rabe." Ta ce, "Asha, asha, tashi maza maza ki ci abinci ki sha magani. Kana ki kwanta, dama yau ranar hutu ce ga ma'aikata, balle ke da baki san babin da kike ba. Maza tashi kin ji mai daddawa." Da ƙyar na miƙe ina ɓata fuska. Ta turo min abinci na tsakura sannan na haɗiyi Panadol. Na mai da haƙarƙarina na kwanta. Ba a daɗe ba bacci ɓarawo ya sace ni. Ba ni na farka ba sai 5:30 saura. Shi ma dan Gwaggo ta tashe ni ne. Na yi sallah sannan na nufi gindin bishiya kamar kowace ranakun ƙarshen mako. Nakan tsaya a nan ne saboda na saurari karatuttukan addinin da ake ma 'ya'yan gidan. Haka ranakun lesson na boko ne sai in je in maƙe jikin windo, kuma ina ganin amfanin hakan. Don kuwa nakan gwada karanta ƙananun abubuwa kamar su baba, kaka, yaya da sauransu. Haka zalika fannin addini na iya karatun sallah da wasu daga cikin littattafan addini. Daga can gefe aka turo ƙofar shigowa. Habiba ce jikar gidan Hajiya Fanna. Ina ɗaga ido muka yi ido huɗu da ita. Nan da nan ta hau washe baki. Saɓanin ni da na miƙe ina ƙyalƙyala dariya. Ko ba komai na ga 'yar uwata. Habiba ta ce, "Shi kenan kayana ya tsinke a bakin kaba. Ke taho maza mu je kun yi baƙuwa. Ina su Hashim?" Wayyo daɗi. Ai ban tsaya sauraron ta ba, na fella a guje ko takalmi ban tsaya ɗauka ba. Sai Habiba ce ta shige ciki don ta nemi izinin tafiya da su Halimatu. Kai tsaye ɗakin Gwaggo Juma ta wuce. Bayan sun gaggaisa take kwararo mata da buƙatar tana son tafiya da su Hashim. Gwaggo Juma ta yatsuna fuska tana faɗin, "Dama wata wainar ce. Har Sa'adatu ce za ta aiko gidan nan a kwashi yara? Ai da zuwa ta yi da kanta, ta nuna isa da batsewarta kamar yadda takan yi a baya." A nan kuma ta ja dogon tsaki da faɗin, "Har mu za a nuna ma bariki? Ta zo ta ga yadda ake bariki ba irin nata na sai da jiki ba. Amma duk da hakan, ai ta ga ƙarshenta." Ke tsaya, ta yi saurin dakatar da Habiban daga maganar da take shirin yi ta ce, "Kin ga miƙe maza, daman ba gurina take zuwa ba. To ko ta zo da rangajin rashin mutuncinta gurin matan gidan take zuwa. Don haka ki miƙe maza ki isa gurin iyayensu ki sanar musu." Da azama Habiba ta miƙe jiki sam babu ƙwari. A haka ta ƙarasa ainihin sashin matan gidan. Tana saka ƙafa Anti Hajara na fitowa.
Bayan sun gaisa ta sanar da ita buƙatarta. Anti ta yi dariya tare da faɗin, "Wai wai wai, yaushe rabon Sa'ada zuwa? A ƙiyasinmu ta ɗauki aƙalla shekaru 4 rabonta da garin nan." Habiba ta gyaɗa kai, a ranta take faɗin, "Ai ko wannan karan ma ba ita ba ce," amma a fili sai ta murmusa ta ce, "Haka ne kam. Jiya da daddare suka iso." Anti Hajara ta ce, "To shigo daga ciki, ki nemi izinin Momi." Tana maganar tana duba agogon wayarta. Can sai ta ce, "Sai kin ɗan jira kamar minti 10. Na san lokacin malamin islamiyyar su ya sallame su." Ta koma cikin ɗakinta da niyyar ɗauko ma Halimatu kayan da za ta canza. Ni kam ban tsaya sauraron kowa ba, musamman da na zama 'yar tsakar gida, angulu ba kazar kowa ba. Kafin ƙiftawar wani lokaci, tuni na isa gidan, wanda yake maƙare da karuwai da 'yan daudu. Ko sallama ban yi ba, na faɗa jikin Momi Kari. Ina mai tsananin murna tamkar wadda aka yi ma bishara da aljanna. Da sauri Mama Karima ta ɗago ni sama tana faɗin, "Ke?" Can kuma ta mai da kallonta ga Hajiya Tani, wadda ke zaune tana fidda hayaƙin sigari ta baki ta hanci, a yayin da ƙafafuwanta ke harɗe, wato irin zaman nan na ɗaya kan ɗaya. Ta ce, "Hajiya, ji yadda Hassu ta zube kamar wacce ake ɗiba ana yin miya da ita." "Ke miƙe maza." Mama Karima ta yi maganar cike da tsawa. "Shin abinci ne ba kya ci ko kuwa?" Na narai narai da ido, a hankali nake faɗin, "Ina ci." "To me yake damun ki ne haka?" A wannan karan dai ban tanka ba, illa bin Mama Karima da nai da kallo. A raina dai na san ina cikin wani yanayi na damuwa. Ina buƙatar tallafi na rashin gata da na samu kaina. Hawaye suka kwaranyo daga idanuna. A raina nake faɗin, ina ma za ki ɗauke ni ki tafi da ni, aƙalla in huta da wannan rayuwar, rayuwar rashin gata da rashin ‘yanci, rashin karatu, rashin walwala haɗi da musgunawa. A lokuta da dama nakan tambayi kaina, wai duk a faɗin gidan Bammali Isa zaman wa nake yi? Don kuwa babu wanda ya damu da jin daɗina, balle baƙin cikina. Babu wanda ya damu da wankana balle suturata. Ba kuma wanda ya damu da ni a cikin gidanmu idan aka cire masu aiki sai kuma Suleiman. Shi ne kaɗai ke jiɓantar lamarina. Shigowar su Halimatu ɗakin ya sa Mama Karima saurin share hawayenta. Tare da ƙoƙarin ƙaƙalo dariya suka faɗa jikinta suna ƙyalƙyala dariya. Ta rungume su tana shafar su. A kowane lokaci suka zo gaba ɗaya daga ita har Sa'an. Ba su da shakka ga Halimatun da Hashim. Kullum cikin kyakkyawar shiga suke. Ba ka taɓa kallon su ka ce sun yi rashin uwa a gidan. Kai, ko wasu ma masu iyayen sai haka. Lallai tana ƙara yaba ma mariƙansu, amma menene dalilin da suka kasa daurewa su riƙe Hassu? A iya sanin Sa'adatu da Kariman ta yi, babu abu mafi soyuwa a ranta sama da Hafsa. Tana son Hafsa fiye da yadda take son kanta. Za ta iya shiga kowanne hali ne, matuƙar Hafsa za ta ji daɗi. Ƙwallar da take ƙoƙarin dannewa suka gangaro da sauri ta share. A daidai lokacin kuma ta jawo Hassu ta rungume ta. A ranta take faɗin, "Ba kowa ya ja miki wannan tsanar ba sai iyayenki." Mama Karima mace ce siririya. Fasalin fuskarta babu yabo babu fallasa. Abin nufi ita ba mummuna ba ce, ba kuma za a kira ta kyakkyawa ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar an ci duniya, ko in ce ana kan cin duniyar da tsinke. Saɓanin Sa'adatu mace ingarma, wato irin matan nan ne dogaye masu jiki. Kalar fatar ta chocolate ne a can baya kenan, saɓanin yanzu da ta goge jikinta da mayuka. Ta sha magunguna da alluran canza fata. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ma kanka ba matar ƙananan mutane ba ce. Tana da kyakkyawan fasali kama daga fuska har zuwa zubin jiki. Kallo ɗaya za ka yi ma Sa'adatu ka tabbatar da bariki ta yi aure ta tare a gurin. Mama Karima ta dubi Hassu a karo na barkatai, can ta mai da ganinta ga Hashim da ke tsaye. Yana mata latse-latse a wayar handset ɗinta ta ce, "Kai Hashim, maza jawo min waccan jakar."
Ina bai ma san tana yi ba. Sai ni ce na miƙe na jawo jakar. Nan da nan ta shiga warwaro kayayyakin ciki. Gaba ɗaya kayan zaƙi ne na ƙasashen ƙetare iri-iri. Duk wanda ya ga tarin kayan ya san ba ƙaramin kashe kuɗaɗe aka yi ba. Nan fa ta shiga kaso. Sai da ta kasa kashi 5. Biyu nawa, kashi ɗaiɗai na Hashim da Halimatu. Sauran kashi ɗayan kuma ta ce idan za mu tafi mu kai ma 'yan uwanmu. A nan ta miƙe ta cire kaya, ga dukkan alamu dai wanka za ta yi. Kusan mintuna 20 da fitowarta daga bayi tana zaune bakin madubi tana shafe-shafe. Daga bisani ta shirya tsaf cikin atamfa mai ruwan omo da ratsin fari-fari. Ta kama hannuna muka fice. Sai da ta buɗe min gidan gaba na shiga sannan ta zagaya ta buɗe ɗaya ƙofar. Wato ta matuƙi ko in ce direba. A ranar mun yi ziyara a manya-manyan shagunan sai da kayayyaki har guda 3. Inda duk inda muka shiga takan sa ni a gaba tana zaɓar min kaya tare da ra'ayina. Idan ina so in ce eh, idan ba na so na ce a canza. Duk yawancin kayan nawa ne, kaɗan ne na su Hashim. Sai yamma likis muka yi shirin komawa gida. A bisa hanyar mu ta komawa ne muka tsaya a wani ƙaton gidan abinci muka ci. Ƙarfe 6:15 na ranar Anti Rahane, ƙanwar Hajiya Tani ta iso. Tun daga ƙofa take faɗin, maraba da Sa'adatu sa'ar mata. Mama Karimatu ce ta ce, shigo dai ki ga wace ce ke ciki. Tana yaye labulen ta riƙe baki tana faɗin ikon Allah. Ai duk tunani na Sa'ar ce. Ita ce na ga ta kwana biyu rabanta da mu. Kai jama'a, Karima lokaci yayi fa da za ku ƙyala bariki wallahi ku yi ma kanku faɗa. Ku ajiye yawace-yawacen nan maras amfani. Ku yi ma kanku faɗa ku yi aure Karima. Ga 'ya'yanku nan gwanin ban sha'awa sun fara tasawa. Wallahi duk mai son ku ba zai ji daɗin 'ya'yanku su buɗe ido su ga halin da kuke ciki ba. Karima ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron cututtuka maras magani. Shin ma wai ina Sa'adatu ne? Idan har lissafi na bai manta ba, daminar nan da ta shige shekarar ta 4 rabanta da garin nan. Haba dan Allah ku yi hankali mana. Ku yi ma kanku faɗa. Ba komai a yawon bariki sai taɓewa. Karima ta risinar da kanta ƙasa. A lokacin ji take kamar ta ɗaga kai ta faɗa ma Rahane cewar yau kusan shekara 4 kenan rabanta da Sa'adatu. Tunda suka fice da wani saurayinta babu labarinta. Ta yi neman, ta yi neman amma shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa. Rahane ta katse Karimatu daga dogon tunanin da ta faɗa tana faɗin, don Allah ku yi ma kanku faɗa ku yi aure. Kuma shafe-shafen nan ya isa haka, ba ki ga yadda kika koma ba. Ana kallon ki an ga zahirin bariki. Karima ta sadda kanta ƙasa tana faɗin, za mu yi insha Allahu yaushe. Ta katse ta da sauri tana faɗin, mun yi haka ya fi ƙirgan duk mai ƙirga, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Kullum kuka zo garin nan sai mun yi wannan maganar amma amsa ɗaya ce za ku yi. Shin har yaushe? Ko kuwa har sai an zo neman auren 'ya'yanku sannan a tadda ku kuna bariki? Momi Karima dai bata tanka ba sai zuwa can ta ce, mijin ne har yanzu bai zo ba, amma na bariki ya zo ko? Rahane ta katse Momi Karima cike da zafin rai. Don haka da sauri Mama Karima ta miƙe tana faɗin, ke dai ba ki saurare wallahi. To ce e, ban saurare. Ai ku kam na lura gaskiya ce kaɗai ba kwa son a gaya muku. Ni maza maza ki ban lambar Sa'ar, in ji ta bakinta da kuma dalilin ɗauki ƙafarta a gidan nan. Da sauri Karima ta fice tsakar gida tana faɗin, ba ni 'yan mintuna ina zuwa. Ana idar da sallar magariba, Sahu ta yaye labulen ɗakin tana mai rangaɗa sallama a ƙofar ɗakin. Sai da suka amsa sannan ta shige ta gaishe su. Ta ce Gwaggo ce ta ce in ce ma Anti Sa'a, wai har yanzu bata gama ganin su Hashim ɗin ba ne? Karima ta gyara zama tana faɗin, ai Sa'a ma ta fice. Ke Hafsatu miƙe maza. Kai Hashim Taso Halimatu daga ɗaki. Tare muka fito gaba ɗaya har bakin ƙofar gidan Bammalin ta sauke mu, muka shiga hannayenmu rungume da kaya niki-niki. A yayin da ita Karimatun ta ba wa sahu mai kula da yaran gidan ledar yaran gidan. Tana faɗin, idan kin je kya raba musu. Ta yi godiya daga nan ta ja motarta muna ɗaga mata hannuwa cike da ƙauna. Tun a tsakar gida muka rabu da su Hashim. Kowannenmu ya shige ɗakin uwar riƙo. A yayin da ni kai tsaye na wuce ɗakin Gwaggo Juma. Duk dai a ƙoƙarina na guje ma laifi. Ko zama ban yi ba, Gwaggo ta hau sababi tana faɗin, kwashe kayan nan maza maza ki fice min daga ɗaki. Shin sau nawa zan faɗa miki ki daina kawo min kayan karuwai ɗaki? Maza ki fice, kar ki ƙara shigo min har sai ƙarnin turaren jikinki ya gushe. Har mu za a faɗa ma bariki? Yaya Suleiman da ke zaune bisa kujera yana kallon wani American film. Ya yi sakare yana kallon ikon Allah. Duk abin da Gwaggo za ta yi, baya taɓa zama baƙo a gare shi. Amma takaicin Gwaggon haɗi da tausaya min yasa ya kasa hassala komai. Balle da ya ji ta ja kalmar karuwa. Ko da kuwa da ya san haka ɗin ne, amma bai ji daɗin jin furucin daga bakinta ba. Ya yi zumbur yana faɗin, haba Gwaggo, wannan wace irin magana ce? A matsayinki kam kin wuce maganganu irin wannan. Balle ga yarinya ƙanƙanuwa kamar Hassu. Gwaggo ta tada kai da sauri kamar wacce ake jira. Ta ce, ya isa haka, bana son jin wata magana. Idan ba haka ba, zan huce haushina a kanka. A hankali ya mai da bayan shi jikin kujera ya ci gaba da kallon TV a zahiri. Amma a baɗini bai fahimtar komai illa zuciyar shi da ke tafarfasa. A daidai lokacin ne kuma na miƙe da kayana a hannu ina kuka mai tsanani wanda a iya rayuwata na manta ranar da na yi kuka irin wannan dalili. Kawo wannan lokacin na san fassarar karuwa. Na kuma tsani kalmar wacce idan da sabo ya kamata in saba. Tunda tun kafin in san kaina jama'a da yawa kan jefe ni da kalmar. A haka na isa ɗakin Gwaggo Marka, ko sallama ban yi ba na faɗa ciki. Babu kowa a ciki, wannan ne ya bani damar faɗawa tsakiyar gadon ina kuka. Kamar wadda aka aiko ma da rasuwar iyaye. Washe gari kamar kowane lokaci 'ya'yan gidan ne ke ta hada-hadar shiryawa zuwa makaranta. In ka ɗauke ni da nake zaune gefen ɗaki na zuba tagumi ina kallon su. Zuwa can Fa'iza ta zo wucewa a ƙofar ɗakin duk da ba hanyar ta bace. Sai da ta sa ƙafa ta hankaɗa ni tana faɗin, shegiya, kin bi mutane duk kin tsantsare su da ƙuruƙurin idanuwanki masu kama da na mujiya. Ni dai ban tanka ba illa Gwaggo Marka da take gefe tana kallon mu tace, haba 'yar nan. Yanzu me yarinyar nan ta yi miki da zafi haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki Ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.